To wastimal muwazanat, yin aiki da muwazana bi hazal ma'ana, da wannan ma'ana din, sabitu, abu ne tabbatacce, fil nusus, a cikin nasoshi, wa aqwal ulama, zantukan malamai, mawaqifu, da matsayarsu ma. Walakin sai dai muqayyadun, an dabaibaye shi, bi arba'ati shurut, da sharuɗa guda huɗu. La yasihu, ba shi inganta, tanzilul qa'idati, saukar da wannan ƙa'ida, almuta'alliqa bi zallatil ulama, na ainihin zamiya talalabiya na malamai, illa ba'da istifa'i hadhihi shurut, sai malami ya cika sharuɗan nan guda uku, sannan za a ce wannan zalla ce ta alimun. Ba za a ce mukhalafa ba ce, ya mukhalafa, amma zalla ce, ba za a fitar da shi daga cikin suna ba ko a mashi hukuncin da a'a. Na nan misali ke ga suna. Na ɗaya, an ya kuna sahibu zalla, ya kasance ma'abocin wannan zalla din a cikin aƙida, ma'arufin bil istiqama, ya tsayu akan aƙida, gogagge ne akan aƙida din. An binci wannan ko? Kun gani ake dai. In ya zanto bai kai matsayin mujtahidi a cikin babin aƙida din ba, to ya dinga bin zantukan magabatan shi. Kuma an riga an rubuta, ba maganin ya ce yana ta cewa a ciki, an riga an gama. Sananne ne akan wannan. Ina nanatawa ne, magana aƙida ake aiko, dan a babin aƙida ne za a ce wani ɗan bid'a ko wani Ahlus sunna, ba babu na furu'a ba. Duk da akwai wasu masail na furu'a din, su ma suna cikin matsala ta aƙida, saboda mutawatirai ne su, ko kuma sun bambanta Ahlus sunna da yan bid'a daga ake. An bambanta wannan, za a ƙara bayani akan wannan. Abu na biyu, an ya kuna zalla, ita wannan zalla din ta kasance sabira, ta afku ne ala ghairi jihatil amdi, ba ta hanyar ganganci ba, wal mu'anada, ba kuma kangarewa ba ne. An faɗakar da shi bai kangare ba, wani israr kuma bai doge ake ba. Ila an faɗakar da shi, an nusar da shi, ga hujjoji, bai kangare ba, bai doge akai ba, ba ganganci ba ne ya faɗa cikin shi. Sannan kuma an faɗakar da shi bai kangare ya doge akai ba, ya ga dalilan ya kangare ya doge akan kurakura, akan wannan ce shi zai amsa ba. Abu na nawa kenan? Na biyu. Na uku, an ya kuna zalla, ita wannan zalla din ta kasance fi ma la yasubu bil khilaf, abin da ke bai daga cikin abin da ya halta a yi saɓani a ciki, mana an yi ijma'i akan asalu din, an yi ijma'i akan shi. Amma in ba a riga an yi ijma'i akan shi ba, nan ba a kiran shi zalla, ba ma magana a ce za a ce mishi dan bid'a ko abin da ya babu wannan duka sai saɓani akai akan abu. Ba Allah kuma sai ya ɗauki ɗayan ɓangaren yana ganin shi ne daidai, ko da kana ganin abin ba daidai ne, shi kenan sai ɗauki kayan shi can. Da ko wasu masail na aqida suna da far'un su, asalu din an yi ijma'i akai, amma faru din an samu saɓani akan su. To a nan ba a bid'antar da mutum a wannan faru din da ake. In ka ji ana maganin cewa magabata ba su saɓani a cikin aqida ba, asalu ake magana, ba faru ba, asalu ake magana. Asalul aqida bai saɓani kan asalul aqida ba, amma faru akwai saɓani a cikin su, akwai mas'al da yawa. Kaga misali kaman wajen awo, al-mawzun din sun ijma'i akan al-mizan, za a auna awo kenan ko, sabanin mu'tazila wanda bai da za a auna ayyuka ba, ko za a yi auren tashi alƙiyama ko al-mizan ba, dan bid'a ne shi, dan asali ne wannan. Tamam, za a auna? Wasu suka ce aikinka za a auna, wasu suka ce takaddun za a auna, wasu suka ce kai jikinka za a ɗauka a saka akan su kenan. Haka duk da ya ɗauka za wannan faru ne misali kenan, bayan an yi ijma'i akan asal ɗin duka ake za a ɗauki wannan akan wannan babi wanda za mu karanta nan gaba. Ko maganan da manzo Allah yayi Isra'i, yayi Mi'raji, ya ga Allah ko bai ga Allah ba, bayan an riga an ijma'i ba ganin Allah a duniya. Wannan shine duka ake. Yace yayi Mi'raji can Sidratul Muntaha, duniya ce ko ba duniya ba ce? Wasu ka ce ya ga Allah, ce bai ga Allah ba. A ga wannan farko ne misali kenan, bayan riga an yi wannan. Amma ba wanda ya a nan doron duniya nan kan ƙasar nan A ce an ga Allah, ba wanda ya faɗa haka. Can da ya tafi ne aka zama su an ɗiga da dai ire-iren waɗannan abubuwa da zaka tadda suna faru'in suna ɗan dawa misali kenan a ciki. An fahimci wannan ko? Sannan na huɗu, Allah ta ƙuna ita wannan zalla ɗin kar ta kasance fi suratul bid'ah zahira, a cikin sura biɗa wacce take bayyananna zahira, wanda ke mashhura ce a wajen ahlus sunna, an santa mashhura ce a cikin abu ne zahiri, ahlus sun san wannan, duk wanda ke ahlus sunna ya san wannan abu, abu ne shahararre duka ake.